Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A cikin shirin namu na jawabi daga malamai, yau ma mun ɗauko muku Malam Yusha'u Hotoro, inda zai tattauna akan amana. Malam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu, wannan wato maudu'i ne namu ko kuma topic wanda yake magana akan amana. Za mu ga magana akan amana. Allah ya gaya mana wato a cikin ayoyi guda biyu cikin Suratul Ahzab, aya ta 72 zuwa aya ta 73. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana cikin waɗannan ayoyi: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Wannan aya ta 72 kenan. Ta 73, idan aka kasa ɗaukar amanar, Allah yake cewa: ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Kunga aya sai ta rufe mana da cewar idan muka iya ƙoƙarinmu wajen amana, abin da ya gagara kasawa muka yi, ba ganganci ba ne, sai ta rufe da mai وكان الله غفورا رحيما. Allah Maɗaukakin Sarki mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai. To yan idan muka duba ita wato wannan amana, salafuna salih, malamai wato wanda suke fassara Qur'ani, sun ɗauki amana ɗin nan hawa-hawa. Akwai malaman da suka ɗauki amana shine kiyaye sallah, domin idan ka kiyaye sallah, duk wata amana sai ta shiga. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Kaga wanda ya kiyaye sallah, komai zai shiga. Akwai malamai da suka ɗauki cewar amana shine mace ta kiyaye farjinta. To kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, saboda kiyaye nasaba, kiyaye 'ya'ya, 'ya'ya sai su zo dukkaninsu 'yan halal. Amma daga cikin malamai akwai Imamu Qatada, sai ce ai abin da ake nufi da amana shine addinin gaba ɗaya. Kaku idan ka ɗauki wannan fassara ta cewa amana shine addini gaba ɗaya, to mu ɗauki akan amana akan shugabanni waɗanda suke na ƙasa ko na jihohi ko na local government. Idan aka ce kai shugaba ne a wannan gurin, to wajibi ne wannan al'umma da take ƙarƙashinsu gaba ɗaya ka kiyaye musu addininsu, ka kiyaye musu mutuncinsu, ka kiyaye musu dukiyarsu, ka kiyaye musu jininsu. Idan al'umma ta samu wannan, ai shikenan, komai ya kammala. To kaga wannan shugaba kenan a waɗannan matsayi. To amma al'umma tana kula da aka ce shugaba, waɗannan kawai ake kallo. A'a, su na ƙololuwa ne, amma shugabanci ne ya tashi tun daga gida. Tun daga gida. Shugabanci tun daga gida shine matar gida ta kula da yaran gidanta, 'ya'yanta. Idan 'ya'yanta suka gurɓata, suka lalace, yaran al'umma ne za su lalace. Haka mai gida shi kuma zai kula da tarbiyyar wato 'ya'yansa. Waɗannan 'ya'ya nasa wanda zai kula da tarbiyyarsu ba za su cutu ba wajen lafiyarsu, wajen abincinsu, wajen makarantarsu.
Ga wannan hakki ne na mai gida ya je ya nemo wannan kaya ya kawo. In ya sa kuma yana da mace uwar gida 'yar kasuwa ce da waye aka haɗu aka taimaka, amma dai ba hakkinta ba ne. Kaga wannan taimako ne na juna, a iya samun haka. A iya samun haka. Ba laifi ba ne mace ta yi kasuwanci na halal, ta yi amfani da shi ta taimaka wa 'yan uwanta, ta taimaka wa wato mutanenta. Wannan babu laifi a ciki, wato yana ma da kyau. To kaga wannan dangane da amana kenan tsakanin shugabanni na sama, tsakanin shugabanni na gidaje. To wannan yawanci tarbiyyar nan tana lalacewa daga gidaje ne. Daga gidaje. Za ka ga wato uwa ko uba suna tarbiyyar 'ya'yansu da zagi. Ba a yi da zagi. Idan kana da yaro ɗan ƙarami, idan ka zage shi to zai je ya zagi wani. Wanda zai je ya zaga ɗin nan, ai ba laifi, shi ba laifi ba ne. Domin haka ya ji uwarsa tana yi, haka ya ji ubansa yana yi, saboda haka zai je wannan zagi. Saboda haka ba daidai ba ne tarbiyya da zagi. A tarbiyya da wata hikima. Wani lokacin ma za ka iya wa yaranka tarbiyya da girmama su da wani abu. In ka zama mutumin kirki zan ringa yi maka kaza. In ka zama mutumin kirki zan baka duk abin da kake so. To mu ɗauki tarbiyya yanda tarbiyya ɗin nan, yanda ɗan adam zai ɗauki ilimi gaba ɗaya, wanda babu wata rayuwa wadda take girmama ɗan adam kamar ilimi. Babu shi. Domin yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka wasu wanda suka yi imani daga cikin, amma masu ilimi Allah yana ba su daraja wadda ta fi kowa saboda ilimi. Kaga ilimi, da ilimi ne gida yake rayuwa. To mu ɗauki wannan tarbiyyar ta ilimi. Akwai malami wato mai Ta'limul Muta'allim, Tariqut Ta'allum. Sai yake cewa wannan ilimi dan ka ɗauki wannan amanar ka riƙe. Wannan ilimi ba za ka iya samunsa ba sai ka haɗa abubuwa guda shida. Shida. La tanalu al-ilma illa bi sittatin. Sa'umbika an majmu'iha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadi ustadin wa tulu zamani. Abubuwa guda shida kenan. Ba za ka iya samun ilimi ba sai da abubuwa guda shida. Zaka, kana da kaifin hankali. Wato ƙwaƙwalwarka tana fresh. Ya za mu gyara ƙwaƙwalwar yaranmu ta zama tas? Zai tafi makaranta, kar ka ɓata masa rai. Zai tafi makaranta, a ɗan dafa masa ɗan malele da abinci, da wanda abinci ne wanda za ka iya. Idan ka ga ransa ya ɓaci ko ranta ya ɓaci yarinya ɗin, sai ka kwantar mata da hankali, to za ta je aji tana da ƙwaƙwalwa. Sannan hirs, naci, ba fashi, ba makara, wannan shine hirs. Istibar, idan wanda ya je zai nemi ilimi ya je aji, ya je ya zauna, dole ya zama yana da lura me aka ce, wane littafi zai duba, wane littafi ne yake akan syllabus ɗinsa. Wannan duk a duba da wannan shine istibar. Sannan wa bulga. Bulga shine abin da zai rayu, ya sai fensir, ya sai biro, ya sai waye. Wannan shine. Misali, ya za ka tafi makaranta baka da biro. Da suka na ga kowa akwai biro a aljihun shi. Ga naka, shi ma ga nashi. In an kawo misali shi kenan, kai naka ka manto shi a gida. To wannan yana daga cikin bulga. To kun ga an faɗi guda huɗu ko? Zaka'un, hirsun, istibarun, bulga. To sai malami. Malami a matsayi na biyar yake zuwa. Idan waɗannan suka haɗu gaba ɗaya aka ba da amana su duk suka zo, to sai malami idan ya zo ya aiki sai ya aiki. Amma idan waɗannan ba su samu ba, malami shigowa aji zai kawai ya ta bololo. Na ba ku misali akan wannan. Yanzu ku duba a garin nan namu na Kano mai albarka, malamai suna ta yi a majalisai, suna ta yi a huɗubobi. Masu girma 'yan jarida, wallahi ba abin da kuke. Wani lokacin na fassarawa cewa ma aikin da 'yan jarida suke yafi na malamai. Domin duk abin da aka sai kun watsa shi a social media, sai an watsa shi a rediyo wanda take audio, sai an watsa shi a bidiyo, amma mutanen ba ma ji. Kaga wannan amana ce.
To wannan shine matsayin malami. Za mu gode Allah, wallahi Najeriya suna aiki a wajen wannan. To malami ya zo matsayi na biyar ne: zaka'un, hirsun, istibarun wa bulga, irshadi Ustaz. To na ƙarshe shine kuma a daɗe ana yi. To idan aka yi haka, ƙasa za ta samu ilimi. Idan ta samu ilimi, kaga shugabanni na sama sun ba da amana, shugabanni na gida sun ba da amana, saboda haka komai zai zo daidai. Wannan wanda malamin da ya faɗi wannan, ya kawo waɗannan abubuwa guda shida, malami ne mai koyar da education in Islam. Allah zai iya haɗa ma waɗannan abubuwan na gaba ɗaya idan ka ji tsoron Allah. Kaga Allah da yake shi ya halicce mu, shi ya saukar da Qur'ani, Allah sai ya ce kawai wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah. Kaga aya ɗaya sai ta haɗe waɗannan abubuwan gaba ɗaya guda shida. Amma ba wai an ce waɗannan abubuwa guda shida an yi condemning ɗinsu ba ne. Wannan tsari ne za ka zauna, duk wani mutum a gidansa idan zai ɗauki amana, tun sanda ya taso, daga sanda ya taso ya shiga firamare, zai iya tsara abinsa cewa kafin in tafi in je in sadu da Allah, to na tsara abubuwan da zan yi kafin wannan lokacin buƙata ta ta biya. Amma idan ka bar komai naka, ka tozartar da amana, komai ka bar shi kara zube, saboda haka sai ka ga ka tara shekaru da dama, wallahi baka iya ba. Yanzu mu ɗauki wanda suka ɗauki amana akan masu wanda suka fassara amana akan sallah. Dole ka zo sallah yaya? Dole ne ka kula ya ake sallah. Bayan ka karanta, ya liman yake takbiratul ihram, ya liman yake cewa assalamu alaikum. Idan karatun fili ne, ya liman yake karantawa? Addu'o'i irin na bayan sallar na ya manzon Allah yake? To da zarar ka ɗauki wannan, ka ɗauki amana can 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 kas. Saboda haka komai zai zauna. Saboda haka 'yan uwa, amana ba ƙaramin al'amari ba ne. To za ka iyakacin ƙoƙarinka, amma abin da ka kasa, Allah ba so yake azabtar da mu ba. Domin a ƙarshen ayar, waccan aya ta 72 ta cikin suratul Ahzab, ita amana take bayani. Aya ta ƙasanta, aya ta 73, idan mutum bai ɗauki amana ɗin nan ba, to azaba ce zai ta. Wannan aya ta ƙasa, aya ta 73, ita kuma cewa take, Allah Maɗaukakin sarki cewa dangane da wannan amana, in ba ku ɗauka ba, liyu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu 'alal mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurar rahim. Idan mutum ya ƙi amana, ya ƙi ɗaukan amana, to azabar Allah ce a kansa, azabar Allah ne a kanta, azabar Allah ne a kansu. Wanda kuma iyakacin ƙoƙarinsa, bakin ƙoƙarinsa ne bai wulakantar da amana ba, sai Allah aya ta rufe mana wa kana Allahu ghafuran rahima. Wala mu ɗauki amana tsakanin ɗa da uba, amana tsakanin 'ya'ya. Wannan amana ce babba. Kar ka ga kai ne sama ka cuci 'ya'yanka. Kar ka ga wannan amana da za ka ɗauka, misali kai ne shugaban gida, ka cuci iyalanka. Ai da muka duba wata aya da aya mai Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa cikin suratul nisa ko? Wani ikon Allah, suratul nisa ce. Kaga ba Allah bai wata sura a Qur'ani suratul rijal ba, amma saboda nuna mahimmancin mata sai aka faɗi sura sukutun aka ce suratul nisa. To kuma amma kuma a cikin wannan surar sai kuma aka ba wa maza shugabanci. Wani shugabanci da aka ba su ba wai yana nufin zalunci ba ne, a'a. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, shi wanda aka ba wa maza wannan amana cewa su ne da shugabancin gida, a duk abin da ya karkace su gyara, abu kaza a gyara, abu kaza a gyara, abu kaza, shine qawama din, ba zalunci ba. Domin waɗanda Su fahimci addinin Musulunci ba, za su ɗauka kamar addinin Musulunci ya koya wulaƙanta mace ne. Sam sam. Eh, a'a, ai mazan su kawai sama ne, amma yadda za a haɗu a riƙe gida ɗin, maza da mata ne gaba ɗaya, maza da mata gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban halitta na gaba ɗaya. Kasancewarsa shugaban halitta na gaba ɗaya, idan aka tashi wata ran babu abin da za a ci, na manzo Allah yake in ya shigo gida ya tambayi su Sayyidatuna Aisha, yau da Allah akwai abin da za a karya? Su ce ai babu. Manzo Allah sai ce, Allahumma inni sa'im, ya Allah, yau na zarce da su. To kaga shugabanci ba yana nufin a'a kai zalunci ba ne. Shugabanci tsari ne na cewa wane ne shugaba. Idan kuka zauna ba ku da shugaba, to kun gama rugujewa. Shi ne sa al'umma za ku ga a duniya gaba ɗaya, saboda wannan tsarin na shugabanci ɗin amana ce, babu yadda za ku zauna ba ku da shugaba. Yanzu duniya ta ɗauki shugabanci na farar hula take, amma shekarun baya ya shugabanci na soja ne. To duk ɗaya ne, soja ne yake yi, farar hula ne yake yi, wannan amana ɗin zai zo ya ba da ita yadda ya kamata. Duk abin da ɗan ƙasa zai kuka, to shugaba zai tashi ya ba da wannan amana ɗin yadda ya kamata. To yau Allah zai baka 'ya'ya maza da mata, ko kuma ya baka mata su kaɗai, ko kuma Allah ya dama ma ya hana ka. Wannan duk tsari ne. To wannan tsarin na Allah, to idan ya baka, akwai irin ɗabi'un da wanda mata suke yi, to sai ka ba da wannan haƙƙi. Akwai ɗabi'u na wanda ta rayuwa wanda maza ne suke, sai ka ba da wannan haƙƙi. Akwai ɗabi'u wanda ma Allah bai baka ɗan ba, bai baka ɗa ba ko bai baki ɗa ba, wala Allah ba wai baya son ka ba ne, ai yana son ka. Amma kai tsarin ka ne wanda Allah bai ga dama ya baka ba, sai kai ta addu'a, Allah ya sa haka shi ya fi min alkhairi. Cikin matan manzon Allah akwai da ba ta da, Sayyidatuna Aisha, kasancewar ba ta da ɗa, amma wannan ba wai illa ce a tare da ita ba. Sai kasance Allah bai baka ɗa ba, ko ke kasance Allah bai baki ɗa ba, Allah baya son ki ba ne. Sai ki wa wasu abubuwa. To daga cikin amana, kafin mu rufe wannan wata da muke ciki, watan Ramadan, Allah ya yi umarni a ciyar. Ciyar wannan za ka iya ciyarwa gwargwadon ikonka, gwargwadon iko. Yawanci idan an ce da al'umma su ciyar, suna ganin wai sai mai kuɗi na ƙololuwa shi ne zai ciyar. A'a, mai kuɗi na ƙololuwa ya ciyar da iyakacin ƙarfinsa, mai kuɗi na ƙasa-ƙasa ya ciyar da iyakacin ciyarwarsa. Idan ba ka da shi, abin naka ya ƙanƙanta komai, sai da tsagin dabino kake da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqun nara walau bi shiqqi tamr. Ka ji tsoron Allah ko da da tsagin wato dabino. To kaga wannan duka amana ce. Tozarta amana ɗin nan, wallahi shi sa al'umma za ta sha wahala. Mu ɗauki ma'aikacin gwamnati, ko ma'aikaci da yake na private, ko ma'aikaci da yake aikin kansa. Duk abin da ya shafi abin da ta ma'aikatar ka, sai ka ba da amana, za ta iya rukuwa. Akwai wanda zai kasance aikinsa aiki ne na awoyi, daga awa kaza zuwa kaza, to ka cika wannan mudun. Akwai wanda aikinsa shi ba aiki ne na awa ba, aiki ne na cewa zo ka ci kaza, zo ka ci, kamar supervisors. Kaga supervisor aikinsa ba na awa ba ne, amma sanda zai tafi, zai tashi ya tafi ya je wannan aikin. Kamar aikin 'yan jarida, aikin 'yan jarida ma ba aiki ne na awa ba. Masha Allah. A ci gaba. Saboda haka aikin 'yan jarida ba aiki ne na amana na awa ba. Saboda haka zai tsara sanda ya fito, sanda ake buƙatar wannan aikin sannan zai je. To a wannan lokacin ya ƙoƙari ya zo.
Idan ya zo a wannan lokaci, to ya cika wannan amanar, ya ba da ita kamar yadda ya kamata. To mu ɗauki aiki na misali, liman. Liman a masallaci ya sa lokaci cewa za a yi sallah lokaci kaza. Wallahi daidai ne a wannan lokacin yana masallaci. Yana masallaci amana ce. Kar ya saba wannan lokacin. Idan ka ce ba haka, manya-manyan masallatanmu na Makka da Madina, yanzu liman ya ce sai sanda ya ga dama zai zo masallacin. Ai lokacin da suka yi fixing time, lokacin kawai za ka ji an tada sallah. To abubuwan da muka faɗa gaba ɗaya shine ita amana ɗin nan ta haɗa komai da komai don rayuwar al'umma ta yi kyau. Idan duk abin da babu amana, to kishiyar amana ce za ta zo, ha'inci. Idan ko ha'inci ya zo, to al'umma ta gama lalacewa. Duk al'umma da kaga cewa komai nata a baje yake, ba ta komai, ba ta tsarawa yadda ya kamata, saboda haka ha'inci da kasala da algus su ne suka lulluɓe wannan al'umma. Za mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki Subhanahu wa Ta'ala, irin waɗannan abubuwa idan muna da shi a Najeriya, Allah ya mana maganin su. Allah ya sa mu tashi mu gyara. Wanda yake da kasala, wanda yake da ha'inci, wanda yake da algus, mu ƙoƙari mu gyara waɗannan abubuwa ɗin. Mu musulmi, Allah ya mana nasara, Allah ya mana gyaɗar dogo, amma barin abubuwan da muke yi shine haka ke ganin waɗanda ba musulmi ma har suke ganin, suke zagin mu, suke mana wulakanci da sauransu. To Allah mu tashi a tsaye. Allah ya mana muwafaqa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na jawabi daga malamai. Sai wani lokacin kuma za ku ji mu da wani sabon malamin. Da fatan za a sha ruwa lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.